6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi.
Labaran barka da asuba.
Za a ji cewa masu sharhi kan al'amuran yau da kullum sun buƙaci a haramta amfani da makamai yayin gangamin siyasa a Kano. Jam'iyyar APC kuwa ta cire sharaɗin tantancewa ga shugaban ƙasa Bola Tinubu gabanin zaɓen 2027. Gwamnatin jihar Kogi ta tabbatar da ceto dukkanin ɗalibai marayu da aka sace a can birnin Lakwaja. Tare Iran ta ce tana nazarin shawarar Amurka domin kawo ƙarshen rikicin da ake fuskanta, musamman da tattaunawar da ake gudanarwa. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkamu da safiya tare da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya a wannan rana ta Alhamis da ke zama 19 ga watan Zulƙada shekara 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa birnin Madina, daidai kenan da 7 ga watan Mayu na shekarar 2026 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. To yayin da harkokin siyasa ke ƙara ɗaukar zafi gabanin zaɓukan 2027, an buƙaci a haramta amfani da makamai a wuraren gangamin siyasa a faɗin jihar Kano. Mai bibiyar al'amuran yau da kullum kuma tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa NUJ reshen jihar Kano, Comrade Abbas Ibrahim, ya bayyana cewa al'amarin da ke faruwa a kwana-kwanan nan, tun daga wanda ya faru a yankin kasuwar Farm Center zuwa shekaran jiya, wata babbar alama ce da bai kamata hukumomi su yi watsi da ita ba. Ya bayyana cewa ana iya gudanar da tarukan siyasa cikin lumana muddin dai aka samar da tsari da matakai.
Muna kira ga gwamnatin Kano ta zo ta ayyana haramta amfani da irin waɗannan miyagun makamai yayin da ake tarukan siyasa, kuma a kafa wata runduna ta musamman za ta tabbatar da cewa ta hukunta dukkan waɗanda suka keta wannan umarni. Sannan kuma ya kamata a kuma kayan na'in domin wayar da kan al'umma akan illolin da ke tattare da ɗaukar miyagun wato makamai.
Haka zalika, Komar Abbas Ibrahim ya jaddada cewa bai kamata siyasa ta koma fagen daga ko dandalin ayyukan 'yan daba ba, yana mai bayyana cewa dole ne jama'a su sami damar harkokin siyasa ba tare da tsoro ko wata barazana ba, sannan sauran jama'a da ba su da alaka da siyasa su ma su sami damar gudanar da harkokinsu na yau da kullum kamar yadda doka ta tanada. Alamu masu ƙarfi sun bayyana a ranar Laraba cewar gwamnan, wato sun bayyana cewar gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde na shirin ayyana tsohon kwamishinan kuɗi na jihar Bimbo Adekanmbi a matsayin zaɓin sa na takarar gwamna a jihar. Haka kuma ana sa ran gwamnan zai sanar da jam'iyyar ADP a matsayin sabuwar jam'iyya da magoya bayansa da mambobin jam'iyyar PDP za su yi amfani da ita wajen neman mukamai a zaɓukan 2027. Da cewa dai wasu majiyoyi sun tabbatar da cewa gwamnan ya zaɓa Adekanmbi, amma har yanzu ba su tabbatar da jam'iyyar da za su bi ba, yayin da waɗansu ke hasashen yiwuwar amfani da jam'iyyar NDP. Rahotanni dai sun bayyana cewa ana sa ran waɗansu makusantan gwamnan da kuma masu ruwa da tsaki na jam'iyyar a matakai daban-daban an sanar da su game da wannan mataki tun a ranar Laraba. Babbar kotun tarayya da ke Kaduna ta baiwa tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru El Rufa'i damar samun kulawar lafiya yayin da yake tsare. Hukuncin ya biyo bayan roƙon da lauyoyinsa suka gabatar yayin shari'a da ake masa kan zargin almundahanar kuɗi da waɗansu laifukan rashawa. El Rufa'i tare da wanda ake ƙara Joel Adoga na fuskantar tuhume-tuhume guda 10 a gaban mai shari'a Rilwan Aikawa na babbar kotun tarayya da ke Kaduna kan zargin karkatar da kuɗaɗen rashawa da kuma safarar kuɗaɗe ba bisa ƙa'ida ba. Dukkanin waɗanda ake ƙara sun musanta zarge-zargen da ake a kansu. A cewar Sanarwar da mai magana da yawun hukumar ICPC John Ode ya bayyana cewar zaman kotun na ranar Laraba ya fi mai da hankali ne akan buƙatar El Rufa'i na sassauta sharɗan belinsa. Ranar kuwa babbar kotun tarayya da ke zamanta a Abuja ta bayar da umarni a ƙwace kadarori guda tara da aka alakanta su da tsohon ƙaramin ministan albarkatun man fetur Timipre Sylva ga gwamnatin tarayya na wucin gadi. Mai shari'a Obiora Agwuta ne ya bayar da umarnin bayan lauyan hukumar EFCC Oluwalake wato Atolagbe ya gabatar da buƙatar hakan ta gaggawa. Kamfanin dillancin labaru na ƙasa nan ya rawaito cewa duk da mai shari'a a wato Agwatu ya yanke hukuncin tun a ranar 24 ga watan Afrilu, amma an sake ganin cikakken umarnin kotun ne a jiya Laraba 6 ga watan da muke ciki na Mayu. Kadarorin da abin ya shafa na cikin manyan wurare masu daraja a birnin tarayya Abuja. Daga nan kuma kotun ta ɗage sauraron ƙarar zuwa 25 ga watan Mayu domin jin rahoton yadda aka aiwatar da umarnin nata. To a nan kuwa gwamnatin jihar Kogi ta tabbatar da ceto dukkanin mutanen da aka yi garkuwa da su daga gidan marayu na Darul Kitab da ke can birnin Lokoja. Dakarun runduna ta 12 ta sojojin ƙasar nan tare da haɗin gwiwa da sauran hukumomin tsaro ne suka ceto waɗanda aka yi garkuwa da su ɗin a wani sumame da aka kai dajin Abaja da ke ƙaramar hukumar Lokoja a safiyar jiya Laraba 6 ga watan Mayu na 2026. Aikin dai ya yi sanadin ceto yara maza guda biyar da yara mata guda biyu da manyan mata guda biyu a cikin ƙoshin lafiya, wanda yanzu haka suke karɓar kulawar lafiya asibitin sojoji da ke jihar ta Kogi. Gwamnan jihar Kogin dai Usman Ododo cikin wata sanarwa a jiya Laraba ya yaba wa jami'an tsaro bisa jajircewa da kuma ƙwarewar aiki da suka nuna, tare da tabbatarwa mazauna jihar ta Kogi cewar tsaron rayuka da dukiyoyinsu shine babban abin da gwamnatinsa ta baiwa fifiko. Sakataren gwamnatin tarayya Dr. George Akume ya gargaɗi hukumomi akan ci gaba da rufe makarantu a ƙasar nan sakamakon matsalar tsaro, yana mai bayyana cewa hakan na barazana ga tsarin ilimin Najeriya da zaman lafiyar ƙasa na dogon lokaci. George Akume ya bayyana cewa rufe makarantu a wuraren da ake fama da rashin tsaro ba wai kawai yana katse karatu ba ne, har ma yana ƙara taɓarɓarewar matsalar ilimi a sassan ƙasar nan. Wata sanarwa da mai taimaka masa kan harkokin yaɗa labarai Yomi Adonga ya fitar ya bayyana cewar Akume ya bayyana hakan a Abuja yayin taron farko na shekara na cibiyar ƙarfafa alaƙa tsakanin addinai. Sakataren na gwamnatin tarayya ya kuma yi kira da ƙarfafa manufofin gwamnati akan samar da makarantu masu cikakken tsaro da kuma yanayin koyarwa da ake buƙata ba tare da tashin hankali ko fargaba ba. Jam'iyyar APC ta cire sharaɗin tantancewa ga shugaban ƙasa Bola Tinubu gabanin zaɓen shekarar 2027. Mai magana da yawun APC Felix Morka ya bayyana cewa kwamitin gudanarwa na jam'iyyar na ƙasa ne ya yanke wannan hukunci yayin taronsa na 188 da aka gudanar a ranar Laraba. A cewarsa dai kwamitin ya ɗauki shugaban ƙasa Bola Tinubu a matsayin wanda aka riga aka tantance bisa tanadin kundin tsarin mulkin jam'iyyar domin shiga zaɓen fitar da gwani mai zuwa. Jam'iyyar ta bayyana cewa matakin ya biyo bayan amincewa da ƙuri'un goyon baya daga muhimman masu ruwa tsaki na jam'iyyar, har daga ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar APC da 'yan majalisar tarayya da sauran ɓangarorin jam'iyyar a taron koli na ƙasa da sauran taruka da aka gudanar a hukumance. An sake samun barkewar tashin hankali a sassan jihar Filato bayan waɗansu da ake zargin 'yan bindiga ne sun kai hari a ƙauyen Ndinga Susut da ke ƙaramar hukumar Barkin Ladi, inda suka kashe mutane guda biyar tare da jikata waɗansu mutum uku. Mazauna yankin sun bayyana cewa maharan sun shiga garin ne a daren Talata, inda suka buɗe wa mutane da ke zaune a wajen, wato a wajen gidansu wuta, al'amarin da ya haddasa firgici a yankin. Wani mazaunin yankin Dewan Christopher ya bayyana cewa 'yan bindigar sun kai harin ne akan waɗansu 'yan gida ɗaya a cikin harabarsu, yayin da wani ya fara tserewa, daga baya aka bayyana cewa suka bi shi suka halaka. Mai magana da yawun Matasa ta Biram Rang Tanwang ya yi tur da kashe-kashen da suke faruwa tare da bayyana hare-haren da ake ci gaba da kaiwa a matsayin abin damuwa. Ranar shan waɗannan labarai ne dai daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 a zangon FM.
Gogewar Alhaji Usman Bala, tsohon PPS, ta sa shi samun nasarorin riƙe madafun iko daban-daban. Hakan ne ma ta sa matashi Bashir Adamu Adakawa ke isar da saƙon al'ummar Kano ta Tsakiya na fatan koko ya koma masaki a shekarar 2027. Al'ummar Kano ta Tsakiya suka sa shi ya nemi takarar sanatan Kano ta Tsakiya a jam'iyyar APC. Idan ya samu tikitin takarar sanatan Kano ta Tsakiya, shi kenan nasarar gwamnatin Abba da shugaban kasa Bola Tinubu ta tabbata da yardar Allah. Wannan sako ne daga Bashir Adamu Adakawa.
Maganar ilimi kuma shan sun san kayan aiki.
A kiraye-kirayen al'ummar wannan jihar tamu mai albarka, hukumar kula da makarantun kimiyya da fasaha ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Profesa Dahiru Sale Muhammad ya amsa wannan kira. Ana sanar da ɗalibai, iyayen yara, ana ci gaba da sai da katin, wato scratch card, na neman shiga makarantun kimiyya da fasaha na jiha. Kuma akwai littafin shirya jarabawa, tambayoyi da amsoshinsu na kimanin shekaru 10. Don haka sai ku hanzarta domin ku nemi naku a hukumar kula da makarantun kimiyya da fasaha na jihar Kano da ke kan titin Jami'ar Bayero, daura da sabuwar ƙofa, domin ku nemi naku. Sanarwa daga hukumar kula da makarantun kimiyya da fasaha ta jihar Kano bisa shugabancin Profesa Dahiru Sale Muhammad.
Kayan karatu da yunifom ɗalibai kasa su
To madalla, ƙarfe 6 da minti 12 a Dawanau da kuma wato Tumfafi har ma da ɗan Dalama, dukkaninsu a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa da ke nan Kano a tarayyar Najeriya. Kuma kada a sha'afa, labaran barka da asuba ne ke zuwa daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 a zangon FM. Za a iya kallon labaran daga ko ina faɗin duniya ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1. Idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare, Iran ta bayyana cewa har yanzu tana nazarin shawarar da Amurka ta gabatar domin kawo ƙarshen yaƙin da ke faruwa, yayin da rahotanni ke nuna cewa ɓangarorin guda biyu na iya kusantar cimma yarjejeniya. Kafafen yada labarai na Amurka dai sun rawaito cewar fadar White House na ganin tana dab da cimma wata yarjejeniya mai mataki mai wato mai sharɗa ko mataki 14 da Iran, wadda za ta iya zama wani tubali na tattaunawar nukiliya mai faɗi, yayin da wani babban ɗan majalisar Iran ya yi watsi da shawarar, yana mai kiranta da jerin muradai na ƙashin kai da suke son cimma. Mai magana da yawan ma'aikatar harkokin wajen Iran ya bayyana cewa Tehran za ta miƙa martaninta ta hannun masu shiga tsakani daga Pakistan.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Gwamnatin tarayya ta miƙa aikin gina sabuwar gadar Carter Bridge ga kamfanin ƙasar Sin kenan na CCECC a wani ɓangare na ƙoƙarin kare manyan ababen more rayuwa da inganta lafiyar jama'a. Da yake jawabi yayin bikin miƙa aikin a jihar Lagos, ministan aika Dave Umahi ya bayyana cewa sake gina gadar ya zama dole bayan shekaru ana gudanar da bincike wanda ya gano ƙarin lalacewa a ƙarƙashin gadar ta Carter Bridge da ke wato can jihar ta Lagos. Umarnin ya wato Umahi ya bayyana cewar binciken da aka gudanar a shekarar 2013 da 2019 ya nuna cewa matsaloli na ƙara muni a cikin sauri a ƙarƙashin gadar.
Za ku saurari labarin wasanni.
To, zakarar da ke riƙe da kofin Champions League, wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, ta kai wasan ƙarshe bayan kunnen doki 1-1 da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich a wasa na biyu da aka bayyana cewa ya ba su nasarar jimilla 6-5 a ranar Laraba. Dan wasan da ya samu nasarar lashe Ballon d'Or Wato dan wasa Dembele shine ya fara jefa ƙwallo ga ƙungiyar PSG tun da farko, wanda ya ƙara baiwa ƙungiyar ta Faransa rinjaye a wasan. Ko da yake dai wato ƙungiyar Bayern Munich ta rama ƙwallo ɗaya ta hannun dan wasa Harry Kane a karin lokaci da aka yi, amma hakan bai sa wato hakan bai isa ya hana ƙungiyar PSG tsallakawa wannan mataki da ta kai ba. To mai sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na Barka da Asuba a wannan safiya. Amma kafin mu yi sallama, tun da farko an ji cewa masu sharhi kan al'amuran yau da kullum sun buƙaci a haramta amfani da makamai a gangamin siyasa a Kano. Jam'iyyar APC ta cire sharaɗin tantancewa akan shugaban ƙasa Bola Tinubu gabanin zaɓen 2027. Gwamnatin jihar Kogi ta tabbatar da ceto dukkanin ɗalibai na makarantar nan ta marayu a birnin Lakwaja. Tare Iran ta ce tana nazarin shawarar Amurka domin kawo ƙarshen yaƙin da ke faruwa. Ruwa cikin cokali ya ishi mai hankali wanka. Ruwa cikin cokali ya ishi mai hankali wanka, karin magana kenan a wannan rana. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo 93.1 a zangon FM, Sandra Kaura ta sa tsara labaran kamar yadda aka ji. Kamaluddin Muhammad ke riƙe da zangon Barka da Safiya. Sunana Nura Haruna Mudi, nake fatan za mu ci gaba da kasancewa lafiya.